Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da muke karanto muku littattafai domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wanda wannan tashar ƙayatacciya mai farin jini take ɗaukar nauyin kawo muku, wato tashar Lafazi TV, wanda kuma har yanzu muke a cikin littafin Da'iman na marubuciya Mamuji.
Kuma masu sauraro, mun tsaya ne a inda Tamir ya tilasta wa Nazili kan cewar wane ne ya sa ta ta ba wa ‘'yar uwarsa Fanna guba, tunda ya ji a kunnensa tana furta cewar za ta bai wa Fanna guba ta sha ta mutu saboda ta gaji da ganinta, ta gaji kuma da irin aikin da Fanna take sata. Hankali a tashe, a rikice yake tambayar ta yadda ya fita a cikin wani hali idan sai ja ya kaɗa, har ma ya figo ta ya janyo ta ya dawo da ita falon, yana ƙoƙarin dukanta. Da murya mai tsawa yake gaya mata idan har bata faɗa ba, tabbas zai miƙa ta a hannun hukuma. Kuma a nan ɗin ne ya tilasta mata akan cewar sai ta karɓi gubar ta fara sha kafin ta kai ta ga baiwa 'yar uwar tasa. Ita kuwa hankali tashe take jin wannan bakar rana, wai Tamir ɗinta ne yake mata haka. To tabbas a yau ta yanke shawarar gara ta karɓa ta sha ta mutu ta huta da wannan bakar rayuwar da take gani da bakar wahalar da take sha duk a kansa. Ta fashe da kuka, hannunta yana rawa, ta miƙa hannu ta karɓi roba da gubar ke ciki, ta nufi bakinta da gubar domin ta kurɓa ta sha, amma kuma kanta a ƙasa don ba ta fatan ta ƙara ɗaga ido ta kalle shi. Wanda kuma ta karɓi robar kenan ta ɗaga ta kai baki, ta buɗe bakin nata za ta kurɓa, sai ta ji an fusge robar daga hannunta. Wanda kuma daga ita har Tamir ɗin a tare suka juya suka kai kallon su gare ta. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Nafisa ce tsaye cikin tsantsar takaici ta mai da kallonta ga Nazili da take faman shashshekar kuka a hankali kamar ranta zai fita. Cikin babban murya ta ce, "Nazili, lokaci yayi da zan daina kallon wannan masifar. Me kike tunani zai faru idan kika sha wannan gubar kika mutu? Me kike tunanin waɗanda kika yi shekaru kina wahala saboda su za su yi da rayuwarsu bayan sun gano ko ki wace ce a rayuwarsu? Ba kya tunanin ya rayuwar Walid za ta kasance bayan kin mutu? Baki haɗa su da mahaifinsa ba? Shin Nazili, me yasa ba za ki daina wahala akan waɗannan da ba su san kina yi ba? Nazili, lokaci yayi da sata." Da sauri ta miƙe da gudu ta nufi ƙofa, tana wani irin jan numfashi saboda tsabar kukan da take. Caraf ya riko hannunta ba tare da ya kalle ta ba, idanunsa na kan Nafisa da ke watso kalaman da suka kusan tarwatsa masa tunani da ƙwaƙwalwa. Kukanta ke ƙara sauti kuma hakan Nafisa ta ci gaba da zancen ta ba tare da ta tsaya ba. "Nazili, idan har kina son sa, kina son kare rayuwarsa, to tabbas lokaci yayi da zai san ko ki wace ce." Fuske hannunta ta yi da gudu tana kuka sosai ta fice. Jiri ya zubar da shi a kujera, kansa na juyawa, ƙara hargitsewa tunaninsa yi saboda bai gane komai na zancen Nafisa ba, amma ya gane abu ɗaya, shine zancen su na da alaƙa da shi. Duk yanda ya so ya tashi ya bi bayan sa, jiri hana sa yayi saboda tashin hankali. Da gudu ta isa ɗakin ta ɗibi kuɗin albashinta kaɗan ta fice gidan da gudu tana wani irin kuka mai tsima rai. Tana fita ta samu taxi ta faɗa sai tasha, kuma cikin sa'a mutum ɗaya ake jira. Tana shiga suka tashi suka wuce. Har lokacin kuka take kamar ranta zai fita saboda ta rabu da Tamir rabuwa ta har abada. Tana shiga ta gabata ɗakin, ta duba toilet, bata ganta ba. Fitowa ta yi ta fara dudduba ko ina, amma babu Nazili. Nan take hankalinta ya tashi, tuni hawayen takaicin Tamir da tausayin Nazili ya tsinke mata saboda tana hango tsantsan masifa a gaba muddin Nazili ta ce ta tafi kenan, kuma ita ma wallahi tafiyar ta za ta yi. A ruɗe ya sako za shi ɗakin su don gaba ɗaya yau idan bai san komai ba komai zai iya faruwa da shi, don wata irin rashin nutsuwa yake ji kamar zai yi hauka. A firgice ta fito ɗakin tana hawaye, suka haɗe bakin ƙofar ya wuce ta zai shige. Cikin murya kuka da takaici ta ce, "Ba ta nan, ta gudu ta yi tafiyar ta saboda kai, kai ne sanadin komai na wahalar ta a rayuwa. Me yasa ka kasa tsayawa ka fahimce ta har ka yi mata wannan hukuncin, har da barazanar shayar da ita guba? Shin ko ka san saboda kai ne za ta sha gubar ta bar duniya, duk dan saboda kai uban dan?" Kasa karasawa ta yi saboda kukan da ya ci karfinta. Ta ce da shi, "Ni ma na san ko ban tafi ba zamana ya kare a gidan nan, don haka tafiya zan yi." Ido rufe ya daka mata wata mahaukaciyar tsawar da bai san ma yayi ba. Ya buɗe ido jazir ya ce, "Har abada ba za ki bar gidan nan ba har sai kin faɗa min abin da yake faruwa, saboda zuciyata na gab da tarwatsewa saboda ruɗu." Cikin rashin tsoro tana sharshe hawaye ta ce, "Ni yar aiki ce, ba ni da dama ko matsayin da zan faɗi wani abu, amma Alhaji da Hajiya da aminanta suna da dama, har da ma Dr. Ibrahim." Tana faɗar haka ɗakinta ta silale ƙasa tana kuka, amma ta san Alhaji Ba zai bari su cutar da ita ba, tunda ƙarshen wahalar al'amarin ne ta kawo idan har Tamir ya san komai, ya san komai. A zafafe yake kai da kawo a falon, banda sarawa ba abinda kansa ke yi. Ga fuskar nan ta yi ja abinka ga farin mutum. Zama yayi a ɗaya daga cikin kujerun falon yana jiran dawowar kowa daga gurin event ɗin, don a yau yake son jin komai ba sai gobe ba. Sallamar Dad ne da direba ɗinsa janye da yar jakarsa ya sa shi miƙewa tsaye cikin godewa Allah da Dad ɗin ya iso yau kuma a daidai lokacin da yake buƙatar sa. Kallon mamaki Dad yake masa saboda ganin sa a yamushe, hankali duk a tashe, idanunsa jazir. "Subhanallah, Tamir, meye ne na ganka haka hankali a tashe?" Fitowar Hajiya Zinatu da aminan nata ne yayi daidai da faɗar maganar da ke bakinsa. Wace ce Nazila a rayuwar nan gidan? A lokaci ɗaya jakunkunan hannunsu su duka ukun suka kubce musu cikin wani irin mugun tashin hankali. Kallonsu yayi ya karanto tashin hankalinsu tsab a fili kafin ya maido kallonsa ga Dad ɗinsa, da shi kuma mamaki ne zalla Dad ɗin a fuskarsa na inda aka yi Tamir ya san sunan Nazili. Murya a sanye Dad ya ce, "My son, ina ka ji sunan nan?" Fanna ta fito tana faɗin, "'Yar aikin gidan nan ce mai sunan." Fanna ta tsaya haka tana shigowa falon tana faɗar hakan dan dawowar ta kenan ta ji abin da ake faɗa. Mamakin Dad ya ƙari, muryarsa har rawa take, ya ce, "Mai aikin gidan nan? A kira min ita yanzu nan, ina son ganin ta." Wata wawar murɗawa cikin Hajiya Zinatu yayi, ta duro tsakiyarsu da ƙarfi tana rawan murya ta ce, "Alhaji, ba Nazili ɗinsa ba ce wannan, wata ce daban." Zaro ido su Hajiya Karima suka yi saboda jin barin bakin da ta yi na cewa Nazili ɗinsa. Gogon kuwa ƙara ɗaukar zafi kansa yayi jin ta danganta Nazili da cewa tasa. Fanna kallon rashin fahimtar komai take musu. Dad kuwa rashin gaskiya ya hango tsantsa a tattare da Hajiya Zinatu, wanda ita sai daga baya ta gane rudu ya sa ta saki layi, sai ta fara kame kame, amma ina, tuni Alhaji Zad ya nufi hanyar kicin da kansa saboda shi kaɗai ya san irin ƙaunar da yake wa Nazili. Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "Dad, ta tafiyar ta ta bar gidan saboda na kama ta za ta kashe Fanna ta hanyar zuba mata guba ta sha. Ai mutanen naku." Da jin haka kowace sai da ta kusan tsurko fitsari suka fice falon da mugun sauri suka bar gidan, dan yau kila rana ta ɓatar musu. Fanna jikin yayin nata ta isa da sauri ta girgiza shi ta ce, "B, please don't say that. Nazila ba za ta yi haka ba. I know her for someone, amma na karanci halayenta. She can't do." Da ƙarfi yana ture ta daga jikinsa ya ce, "Just shut up. I saw her and she shut up." Shi ma Dad ya katse shi da ƙarfi saboda ganin abun fa da gaske ne, akwai gagarumar matsala da bai san da ita a gidansa ba. A fusace kalli Hajiya Zinatu ya kalli Tamir din ya ce, "Wai Zinatu ɗin ce ko kuma wata ɗin daban ce? Ina son tabbas ku nemo ta saboda koma meye ne ku ne kuka sa ta tafi. And as for you da kake son sanin komai, to zan faɗa maka, amma sai ka nemo ta duk inda ta tafi." Faɗar halin da ya shiga abu ne mai wuya, don kuwa idanuwansa har wasu ruwa suka tara. Shi ma cikin mazewa ya ce, "Ni kuma na fasa auren Mina sai na san kowa ce ce Nazili." A razana dukkaninsu suka mai da kallon su kansa. Dad kuwa hayewa saman sai cikin wani irin yanayi da rawar jiki. Hajiya Zinatu ta juyo za ta fara do roƙonsa, ya juya rai a bace da sauri hayewarsa samansa. Juyawa ta yi gurin Fanna da ke hawayen ganin abin da ke shirin faruwa da su yau. Harbi ɗinta na ture ta da gudu ta bar falon tana kuka, ta yi ɗakin ta ta rufe. Gumi ta sharce kafin ta ruga ɗaki ta ɗauki wayar ta, jiki na rawa tana ƙara haɗa wani gumin ta kira Karima ta faɗa mata wata sabuwar masifar fasa auren Mina da Tamir ya ce yayi. Kaf ɗinsa a daren babu wanda ya rintsa saboda kowa na cikin nasa kalar tashin hankalin, ba ma kamar sa Tamir. Washe gari kuwa da damuwa ya tashi fal, don ko breakfast babu wanda ya yi. Haka take gidan su Hajiya Karima, don kuwa aure dai ya fasu har sai ranar da ya ce yana buƙata. Iya tashin hankali kam suna ciki har dai Mina da Hajiya Karima ta zayyane mata komai, hankalinta yi mummunan tashi jin cewar Nazili matar Tamir ce. Wata muguwar tsanar Nazili ta ji ta mamaye mata rai. Nan take ta ɗau waya ta kira mai gadin su, mijin Sa'ada, ta ce ta kore su, maza maza su bar gidan a yau ba sai gobe ba. Da asuba suka isa Kano, idanunta sun kumbura sun yi jazir, ko gani ba ta yi sosai tsabar kuka, ga ciwon kai kamar kanta da zuciyarta za su tarwatse. Mashin ya kai ta har ƙofar gate ɗin gidan, ta kwankwasa ƙofa. Habu mai gadi, mijin Sa'ada, ya buɗe gate ɗin, yana ganin ta ya saki fara'a yana mata sanne da hanya, duk da fara'ar ƙarfin hali ce yake yi saboda ya lura da yanayinta. Tana shiga suka haɗa ido da Sa'ada da ta tashi sallar asuba, kawai sai ta saki wani sabon kuka tana shishiƙa kamar mai asma, tsabar kukan ya ci ta. A ruɗe Sa'ada ta rungume ta tana lallashinta har suka samu da ƙyar suka yi sallah. Har gari ya waye yayi ras suna Zaune ta kasa magana, sai kuka take yi. Walid na tashi daga bacci ya ga antinsa, da gudu ya faɗa jikinta, ta kankame shi tana jin masifar sansa saboda ta yi wa kanta alƙawarin ta rabe da Tamir da rayuwarsa har abada. Suna nan zaune sai ga kiran Mina ta kore su. Nan wani sabon tashin hankalin ya same su, wanda Nazili kukanta ya karu saboda ta dangana hakan da ita ce sanadi, don haka za ta ɗauki ɗanta su tafiyar su. Nasiha Habu ya yi mata sosai kafin ta tsaya suka tattara 'yan kayansu suka bar gidan sai wata babbar unguwar masu kuɗi a wani babban gida da aka daɗe da ba da cigiyar a samo musu mai gadi, sai kawai ya kai kansa babu ɓata lokaci kuwa aka ba su dan ƙaramin boys quarters ɗin gidan, duk da gidan gida ne babba. Duk inda kowa ya tsammaci abin ya wuce nan, dan sosai gidan ya koma kamar gidan mutuwa saboda kowa na cikin muguwar damuwa ba ma kamar sa, da tunani da damuwa suka fara yi masa yawa har ciwo na son ya shigo ciki. Kuɗi ya sakar wa PA ɗinsa sosai, ana neman ta amma ba wani labari. Kwance ki a falonsa, idanuwansa a lamshe, yayi nisa cikin tunani. Ɗayar wayarsa ta yi ringing, ya buɗe idanu a hankali sai ya ga PA ne. A kasalance ɗaga wayar, sai ya ji ya ce, "Sir, dama Alhaji ne ya sa ni ɗauko masa wasu takardunsa a can tsohon gida. Gashi yanzu na kawo, amma bayan nan ya fita, kuma na ga takardun na da mahimmancin da ba zan iya ba wa kowa ba sai kai." Siririn tsaki ya ja tare da kashe wayar, ya miƙe ya sauka falon ƙasa, sai ya ga takardun da ɗan yawa, ya watsa PA kallon wani irin takardu ne wa'annan. Ya saurin cewa, "Eh, dama takardun gidan ne ya ce mu ɗauko, to sai muka same su da wasu sauran takardun daban, sai kawai na kwaso masa gaba ɗaya." Hannu ya sa ya karɓa tare da hayewa sama. Fanna da ke tsaye ƙofar ɗakinta tana kallon yayanta ta ga muguwar damuwa a tattare da shi. Ta share hawayen da suka gangaro mata, ta kira Nafisa ta ce ta je ta kai wa Tamir abinci yanzu, ita za ta yanka masa fruit ta zo da su. Yana shiga falon ya yi wurgi da takardun a kujera suka watse, kansa na sarawa, ya juya zai shige ɗaki, ya tsaya cak tare da juyowa da mugun ƙarfi saboda hotunan da suka watse daga cikin takardun. Raruma ya kai wa hotunan nan, take ku jikinsa ya ɗau rawa sakamakon kansa da ya gani tare da wata kyakkyawar yarinya kamar Balarabiya. Da ya sake dubawa kuwa sai ya ga tabbas Nazili ce. Hotuna ne burjik, duk suna dariya da wasa ta ɗauke su. Hotunan ga tsantsar so da ƙaunar junansu da yake bayyane a fuskar su. Hotuna ne da yake ɗaukar su a waya lokacin tana turawa Dad, su ne yasa aka wanko masa tun da daɗewa. Barazanar ɗaukewar numfashinsa ya ji lokacin da ya ɗago hoto na ƙarshe, wanda ashe ba hoto ba ne, katin ɗaurin aure ne na Tamir Z Umar da Nazili Ado ta kai da aka yi shekaru 5 da suka gabata. A haukace ya ɗaga takardar ƙarshe, ta gida ce da Dad ya saka wa sunan Nazili, wanda ya bata gidansa ne da suka taso.
Ƙoƙarin zubewa yake Nafisa ta shigo, ta yi saurin aje tire ta yo kansa da sauri. Da gudu ta iso gurinsa tana kiran sunansa. A kujerar ya zube yana dafa kansa da ke neman bugawa. Hotunan da katin ya kankame cikin tashin hankali, yana jin zuciyarsa na wata irin bugawa da ƙarfi. Manyan idanuwansa da suka koma jazir ya waro wa Nafisa, sai da ta yi saurin ja da baya cikin tsananin tsoro saboda gaba ɗaya ya burkice ya koma kamar wani jan zaki. Ja da baya ta fara ganin ya miƙe yana jefa mata wani mugun kallo da jajayen idanuwansa. Cak ta tsaya tana haɗe yawo a ɗan tsorace. Gabanta ya tsaya yana mata kallon da yake ƙara razana ta. Hotunan hannunsa da katin ɗaurin auren ya ɗaga da ƙarfi ya watsa mata da ƙarfi, jikinsa har rawa yake, ya ce, "Wace ce Nazil a gurina? Wannan auren, wannan hoton da wannan. Just tell me everything now. I want to know every single thing akan auren nan." Zufa ya fara feso Nafisa ta ko ina, jikinta na ɗan rawa. Wata mahaukaciyar tsawa ya daka mata da ta mugun razana ta, bata san sanda ta ce, "Kana cikin hauka aka yi auren." Hawayen da ke cikin idanuwansa na ɓacin rai suka gangaro, ya ƙura mata ido kamar bai fahimci me ta ce ba saboda ƙwaƙwalwarsa ta gasa ɗaukar zancen. "Hauka? Ni? Na yi aure? Har aka min aure da kuma haukar?" Sanyi muryarsa ta yi sosai kamar yaro ya fara ƙoƙarin roƙonta kamar ita ce boss ɗin. "Nafisa, please, I'm begging you, ki faɗa min abin da nake son ji. Kada ki wasa da tunanina, ki faɗa min gaskiya." "Ka kamu da lalurar ciwon juyewar ƙwaƙwalwa shekara 5 da suka wuce, Satamir. A farkon ciwon Alhaji ya yi ta yawo da kai a ƙasashe amma babu wani ci gaba, sai ma tsanani da abin yake. Bayan an dawo da kai nan ne aka yi ta ɗaukar masu kula da kai, amma da sun zauna kwana 2 sai su gudu. Daga ƙarshe aka kira malami ya zo ya tabbatar da aikin sihiri ne. Malam ya ba da shawarar a yi maka aure don za ka fi samun kulawa daga matar da ta san kai mijinta ne. Nazili marainiya ce, ba ta da uwa ba ta da uba, ita aka auro maka. Faɗar irin baƙar wuyar da ta sha a gurin kula da kai zai yi wuya a faɗe su. A haka har ta samu." Shiru ta yi tana haɗa wasu yawu saboda tsoron faɗa. Jikinsa ya mutu iya mutuwa, sai ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Kada ki ji tsoro, faɗa min komai please Nazili."
Nafisa ta buɗe baki cikin karkaro magana ta ce, "Nazili ta samu ciki a lokacin." Saurin dafa bango yayi saboda wawan jirin da ya kwashe shi. Sannan hankali ta fara fayyace masa komai na irin baƙar wuyar da Nazili ta sha a kansa, saboda har da rayuwarsa a taƙaice da kuma gidan Inna Asma da Walid da aka haifa masa. Komai bata ɓoye ba, sai da ta bayyana masa, illa abu ɗaya shine mugayen ayyukan da Hajiya ke aikatawa.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan zazzafar tasha mai suna Lafazi TV, wanda muke karanto muku zazzafan littafin nan daddada kuma da marubuciya Maryam Mamuji ta rubuta. Ni da nake jan ragamar shirin, Nabila Aliyu Tudun Wada, nake muku ƙarin tuni akan cewa kada ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro.
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi yara tsaraina.
Kibiyar so ka yi ɗanawa zuciya kai harbi na, wayo ƙauna.